Masu kallon mu da sauraron mu da wanda za su kalle mu a nan gaba kai tsaye daga wannan tasha ta yanar gizo ta Bahasan Online TV. Daga hukumar Hisba ta jihar Zamfara, hukumar Hisba ta ƙone kwalaben giya da na gwangwani. Kuma a yau Juma'a 2 ga watan 12, hukumar Hisba ƙarƙashin jagorancin Malam Ashabu Badamasi Zoma ta yi nasarar ƙone kwalaben giya da kuma dangoginsu, wanda mataimakin gwamna ya samu halatta, amma duk da yake ya tura wakilin shi. A lokacin da aka ƙaddamar da fasa kwalaben, muƙaddashin mataimakin gwamnan jihar Zamfara Honorable Ibrahim ya bayyana namijin ƙoƙarin da wannan hukuma ta yi na ganin cewa ta kakkaɓe masu miyagun ayyuka, inda ta bayyana cewa kowa ya sani tun daga wannan rana dukkan wanda aka ƙara kamawa da irin waɗannan kwalabe ko kuma giya ya shigo da ita a jihar Zamfara, to inda wannan ta yi ita ma haka za ta kasance. Kuma kamar yadda kuke kallo dai, ga giyan nan dai an je da ita a bayan gari inda aka ƙoƙƙone ta, ba don komai ba don ya zama izina ga wasu. Allah ya sawaƙe kuma Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah shi dawamar da jihar Zamfara.